Wanda ya daidai da 2 ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, muna cikin littafi na 11, Kitabu Sharika. Za mu tashi babi na huɗu a ciki, shine babi na ƙarshe ko babul musabaqati, babun musabaqa. An gane, shine gasa, musabaqa. Ga nan da Hausa ma haka ake cewa an tafi musabaqa alqur'ani, da haka ake yi, ya halatta. Almusabaqatu gasa kenan, a sa wata gasa. An gane da kyau ko? Na aikata wani aikin alkhairi kamar yadda zai gama gashi nan. An gane, fi kulli shay'in mubahin, to ya halatta. Almusabaqa ya ce mufa'ala ce, daga mufa'ala aka ɗauko abun, shine idza kana baina ithnaini fa akthara. Dama ita mufa'ala ya tsakanin mutum biyu ne, wata gasa za yi tsakanin mutum biyu ko sama da mutum biyu. Wa hiya almujaratu baina hayawanin wa ghairihi, a sa gudu tsakanin dabbobi ko kuma gudu tsakanin abin da ma ba dabba ba, duk ya halatta. Kamar yanzu ku rinka gudun tsere a kafa da kai da wani, ku ruga a guje, a sa amadu, shine a sa gaya, a ce ina ne sha. An gane ko? Kamar langa da muke yi, a ce waje kaza sha, duk ya halatta irin wannan, sai dai langa za a iya cutuwa. Da Allah ana ganewa. Shi daga nan aka ɗauko musabaka mala. As-sabaqu ana nufin bulugul gaya. In an ce sabaqu shine wani waje da ake cewa nan ne sha, nan ne inda ake so a je, kowa shine gaya, za a sha talayi, a ce ana zuwa wajen mutum ya ci. In mutum bai kai ba, ya sare ya faɗi ko ya kasa ƙarasawa, bai ci ba. Wa fihi dhabidani, a cikin sa akwai ka'idodi guda biyu. Malai ya ce abdabid al-awwal, ƙa'ida ta farko, tajuzul musabaqatu. Kaji ba? Musabaqa ta halatta, shine gasa ta halatta, fi kulli shay'in, a kowane abi, mubahin, amma wanda ya halatta. Ana ganewa? Kal musabaqati fi sufuni, kamar a ce za a yi rage da jiraguna, jirgin ruwa, dan ka iya tuka jirgin ruwan. Wa da'irati, ko da da'ira, an gane, jirgin sama, a ce za a yi rage, an gane, gasar gudu na jirgin sama. Wa alal aqdami, ko a ce za a yi a kafa, ko aka ce za a yi da dawakai ko da raƙuma, wa nahwihi, da makamancinsa, duk ya halatta. Limarawa Abdullahi bin Umara, saboda abin da Abdullahi dan Umar ya rawaito, ya ce anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama, sabaqa, ya hada gasa, bainal khayl allati udmirat, tsakanin dawakai maɗankwara ciki, wanda ba su da kiba kenan, masu ɗan kwararren ciki. An gane da kyau ko? Bari a ɗan ƙara sako. Waɗanda suke maɗankwara ciki, sai ya sa gasar minal hafaya'i, daga hafaya'u, sunan guri ne a Madina ɗin. Wa amaduha, wajen da za a je sha, Saniyatul Wada'i, Saniyatul Wada'i ne inda za a je sha, sai aka ce Saniyatul Wada'i, shi ma sunan guri ne, daga hafaya'u zuwa me? Zuwa Saniyatul Wada'i, dawakan da suke maɗankwara ciki. Wasabaka, annabi ya sa gasa, bainal khailin, tsakanin dawakai, allati lam tudmar, wacce ita ba cikin ta ba dan kwararre ba ne, irin dawakan nan dirka dirka kenan, ba sirara ba. Min as-saniyati, sai yasa daga saniya ɗin, Saniyatul Wada'i ɗin nan, ila masjid Bani Zuraiqin, ya zuwa masallacin Bani Zuraiqin na unguwa, kamar a ce daga nan zuwa Turba, zuwa masallacin mu na Turba, shine ma'ana. Da Allah ana daga nan Fegin Sunusi a ce zuwa Turba, ko daga ainihin nan masallaci na Fegin Sunusin a ce zuwa masallacin Gadan Kaya. An gane? A ce daga nan ne za a samu fili ne a girka a guje, nan ne sha an je masa shi annabi yayi, kaga ya halatta, shine ma'ana. An gane? Wa ana Aisha ta, an karbo daga Sayyida Aisha, annaha kanat ma annabi, wata rana tana tare da annabi, fi safarin, a tafiya. Qalat, ta ce, fa sabaqatu, sai annabi ya ce zo mi gasar gudu, ya ce da sabon su yi gaba, ga fili nan fetal. An gane? Ya suka yi gasar gudu. Ta ce fa sabaqatuhu ala rijli, ta ce he na riga annabi, a kafa aka yi gasar, ya halatta. Nan da nan na tserewa annabi. Falamma hamaltu lahama, ta ce lokacin da ne nama ne kiba kenan, sabaqatuhu, sai wata rana an ƙara fitar, sai annabi ya ce zo mi gasar gudun nan. Anan kuma fasa baka ni, sai ya riga ni, sai ya tsere min.
Faqala, ya ce hadhihi bitilka, kin tana gasar da muka taba yi kika tsere mun, to yanzu na rama ni ma. Wa sabaqa Salamatu ibn al-Akwa'i, Salamatu ibn al-Akwa'i ya taɓa gasar gudu da rajulan, wani mutum, min ansari, daga mutanen Madina, bai ne dai a gaban Annabi akai da ana son nuna ma ya halatta ne. An gane, gashi da Annabi da kansa yayi, da shi da Sayyida Aisha matarsa. Sannan ya ma sa an yi din tsakanin dawakai ɗin da ake ce ma ko dai dawakai ko a ƙasa ma. Kuma gashi a gaban Annabi Salamatu bin al-Akwa'i sun yi gasar gudu da wani mutum, mutumin Madina, a gaban Annabi. Aka ce a zo a yi ainihin wato gasar tseren gudu daga waje kaza zuwa waje kaza. Haka ake yi, yana ƙara ƙarfi, shine training ɗin da ake a da da shauransu. Da Allah ana ganewa ko yanzu ma ya halatta yi. Shine batun da ake fi kulli shay'in mubahin bila iwadin, amma ba a sa kuɗi a kowane ɓangare guda biyu, sai dai ɓangare ɗaya ya sa kuɗi. Shine bila iwadin, ba tare da an sa wani kuɗi ko wani abu da za a yi ba. Idan ɓangarori biyu suka sa kuɗin, shine caca. A kiyaye wannan, haramun ne. An gane da kyau ko? Bila iwadin, wanda zai gudun da wanda za su yi gasar gudun su biyu, babu wani wanda zai ce zan ba da kuɗi. Hukuma ce take sa, ko wani ne a gefe guda. Da Allah ana ganewa? Eh, idan a gefe guda wani ya ce ku zo ku yi gasar gudu, wanda duk ya sha ga dan wani iwali, shine ga dan wani abu da za a bayar, ya halatta. Shine abin da ake yi, shine musabaka. Ina fata an gane. Kamar yanzu gasar da ake ta Alƙur'ani, aga idan an yi, hukuma ce ko wasu masu kuɗi, ina fata an gane, ko wani ya kawo alhairatu a ba wanda ya na ɗaya da na biyu da na uku. Ita ce wannan wacce muke magana, ta halatta malam. Hadda zaka zo yana cewa biɗa ce. An gane, encouraging ne wannan. An kiyaye da ko at-tashji'u ake kiransa. To ko menene da za a yi gasarsa ya halatta a yi, amma bila iwadin bainal isnaini, ba tare da an sa wani abu da za a ɗan karɓa ba tsakanin mutum biyun da za a yi. Wane zo mai gasar gudu, na sa ₦1000. Ya ce to ni ma na sa 2000, idan ka cinye shi kenan. Ina fatan an gane, sai a haɗa a bashi. Haramun ne wannan. Amma idan aka sa wani ya ce shi zai ɗau nauyin yin alherin, ko daga baitul mali ko daga shugaba ko daga wani mutum, ya halatta. Shine batun da muke anan. Ya ce lima rawa, saboda abin da Abu Huraira ya rawaito, kala ya ce kala Rasulullah, Annabi ya ce la sabaqa, ba a yin gasa, illa fi huffin, sai idan da raƙuma za a yi gasar, aw fi hafirin, ko kuma idan da dawakai za a yi gasar, aw naslin, ko da idan kibbau za a yi gasar. Amma in dai ba irin wannan bane, bai halatta sa gasar tsuntsaye bane da tsuntsaye a junansu su rinka ainihin cakar junayensu irin yadda mutanen luwaɗi suke yi. Sai yasa ba yadda da wannan ba. Ina fata an gane, baka ji an ce fi ɗairin ba. An gane, gasar a raƙumi, ka hau raƙumi, ko raƙumin ma a ƙyale shi da wannan raƙumin su danna. Za ga Laraba suna ya halatta, ai so ake raƙumin a koya musu gudu, saboda yan yaƙin ya tashi ko ka hau ku falla. An kiyaye da kyau ko ku gudu ba matsala, ko kuma kai ka hau din wani ma ya hau a danna a gujen, ya halatta. Dan Allah ana gane ko dawakan ne za a sa gudun a tsakaninsu, ya halatta. Ai so yake su iya me, su iya tirenin din gudun in an zo yaƙi a hau. An kiyaye da kyau ko ya halatta. Wala iwadu, malam yace ma yubdhalu, an ce iwad shine abin da ake bayarwa fi muqabalati ghairihi, a muqabalar wanda suka wannan gudun, suka yi wannan gudun ko suka yi wannan gasar. Taqulu fulanin awwadani idza ataka al'iwada, na kuma saman. الضابط الثاني, قاعدة ta biyu, mala yace la tajuzul musabaqa, baya halatta yi musabaqa ɗinnan ala iwadin ɗinnan, akan dan wani alheri da za a bayar ɗinnan, illa bi shuruɗin sittatin, sai da sharadai guda shida. Ba mun ce bata halatta, ya halatta yi musabaka ba, amma bila iwadin ko an gane iwadin nan, kada wani ya ce zai sa wani abu, shi ma wancan ya sa. To in dai za a yi gasar nan tare da cewa babu wani iwadi tsakanin juna, wani ne zai sa ɗin, ka gane, wani ne zai ba da kuɗin, to sai an samu sharaɗai guda shidan nan. Na farko dai an ta kuna fil khailin, a ce a dawakai za a yi ta, wal iblin da raƙuma, wasu hami da kibbau, kamar can da Annabi ya ce la sabaka, ai daga wancan hadisin aka ɗauko la sabaka illa fi khuffin aw hafirin aw nasalin. To ai shine wannan, an ta kuna ta zama gasar da za a sa a tsakanin dawakai ne da dawakai, tsakanin raƙuma da raƙuma ne, tsakanin maharba ne da suka ƙware wajen yin harbi. Ko.
Ko ba su kware ba, to tsakanin dai maharba ne guda biyu da za a sa. Ina fata an gane ko, a sa wani abu can target, gashi can kamar yanzu agogon can, a ce to daidai tsakiyar agogon can ake so kowa a saita, so ake a gano kwarewa iya harbin, iya harbin ake so, kwarewa da gogewar masu harbin, hizbu ake so a kiyaye. Wannan ya halatta malam. Wa ma ana alal jihadi, da duk abin da zai taimaka wa yaƙi ya halatta. Yanzu gudun nan da ake da dawakai, gudun nan da za a yi da raƙuma, an gane, harbin nan da za a yi, ai abu ne da ya shafi yaƙi. To in ma ba shi ba, kaiwa ma a ana alal jihadi, idan da wani salo ma da aka san zai taimaka wa yaƙi, sai hukuma ko wani mutum mai kuɗi ko kuma ku a karan kanku ku zo ku sa gasa akan wannan abin, ya halatta. Dan Allah ana ganewa. Wa ma ana alal jihadi, malam ya ce ka al'abil quwa, kamar duk wasanni na ƙarfi da zai sa jikinka ya ƙarfi, shine ya ce kal jaryi, kamar gudu. Gudu zai taimaka wa yaƙi malam, dan kana gudu kafa ka za ta yi ƙwari. Ina fata an gane, zai taimaka ko yaƙin ne aka zo kafir ya bi ka a guje, ka danna a guje, sai kai madabara kai su ka faɗi kawai malam, ka kwarfe makawawa. Ina fata an gane, ya halatta. Wala mubarazati, da mubaraza. Mubaraza shine kari, kari da ake yi na wuka, ai fito ka ɗauko wuka kai fito ku rinka ainihin kari, an gane ko? Eh, ko da me, ko da ainihin sanda, wa nahwihi, da irin waɗannan dai abubuwan na sanda ne. Ina fata an gane da kyau ko, na ainihin wato wuka ne, ku rinka mubaraza, shine ya fito ku tsaya kana su kai masuka, yana kai masuka, ana kari ne wanda ba fa da gaske za a yi ba fa. Kai gan ka kai daka sokar din, irin ka ce to ka gan kana in kai nazari fa zan soke ka nan wajen, ba haka ake ba. Duk ya halatta irin wannan, shine wa ma a'ana alal jihadi. Shar'i na ɗaya kenan. Sharadi na biyu, ta'ayinul markubaini, a ayyana dabbar da za a yi gasar gudun akai. Waramiyaini, a ayyana masu harbin. Mana a nan wajen an zo za a yi gasa ta hawa raƙumi da za a yi gudu a kai, to kada ce za mu yi gasar raƙumi gobe kawai shikenan, sai an zo kawai shikenan a kawo raƙumi a ba wannan, a kawo raƙumi a ba wannan. A'a, sai an ayyana raƙuman. Raƙuma kala kala ne, sai sun zama ƙarfin raƙuma iri ɗaya ne, shine abin da ake nufi a ayyana. Kada raƙumin ya zama wannan na mutanen Larabawa ne, wannan kuma irin na mutanen Nijar ne, ai kala kala ne raƙuman. Ina fata an gane da kyau ko? To in ba ayyana ba, ai da a nan wajen an san gasar ba za ta yi daidai ba. Masu harbin ma a ayyana. Idan cewa aka yi ƙabila kaza da ƙabila kaza, muna son ku ba mu wato namiji ƙwaya ɗaya da zai harbe, kuma ku ba da namiji ƙwaya ɗaya da zai harbe, hukuma ce ta sa za ta sa kuɗi, an gane, na wanda ya ci, ai kaga ya halatta. To sai an ayyana wane ne a ƙabilar su wane, wane ne a ƙabilar su wane, saboda a san ƙarfin su ya zo ɗaya. Dan Allah ana gane.
Malam, ake cewa 'yan ƙasa da shekara kaza.
Misali sai a ce 'yan ƙasa 'yan shekara 10 10, to kada a ce an haɗa ɗan shekara 20 da ɗan shekara 10, ba a yi, bai halatta ba. An gane, in ɗan shekara 20 ne, to a ce ɗan shekara 20 wannan. Dan Allah ana ganewa. In ɗan me, in ɗan shekara 10 ne, a ce ɗan shekara 10 goma, saboda ƙarfin su ya zo ɗaya. Bai halatta ba a shari'a a haɗa ƙarfi ba iri ɗaya ba. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To shine ayyanawar, a ayyana a ce da doki za a yi, da raƙumi za a yi, wannan ba su zama iri ɗaya ba. Sai an ayyana markubaini da kuma ramiyaini. Sharadi na uku, ittihadul markubaini wala alataini. Can ayyanawa, an ayyana su da raƙumi kaza za a yi, da doki kaza za a yi, da wana za a yi, da wana za a yi. Wannan kuma sharaɗin su zamo ƙarfi ɗaya ne, ittihadi kenan. An gane, su raƙuman su zama wannan raƙumi ɗan shekara 5 ne, wannan raƙumi ɗan shekara 5 ne, wannan doki ɗan shekara 4 ne, wannan doki ɗan shekara 4 ne. Alataini, alar da za a yi ta zama iri ɗaya ce. An gane, wato ƙira ɗaya ce. A ɗauko kifiya irin wannan kifiyar, wannan ma irin wannan kifiyar za a bashi su yi. Kada a bawa wani kifiyar da watakila ba ta kai ƙarfin wannan ba. Shine alataina nan. Ina fata an gane. Ittihad, su zamo daidai da daidai, shine kamar yadda MD ya faɗa. Ina fata an gane. In wannan an ce ɗan shekara 5 ne, wannan ma ɗan shekara 5. In an ce alar ta zamo iri ɗaya ce, in duk gaba ɗaya ƙera ce irin ta mutanen Ingila, to wannan irin ta Amerika ce, ba za a yi ba. A ce wannan Baini wala alataini, alataini, alar da za a yi amfani da ita in abin harbi ne ta zamo iri ɗaya ce. Allah jama'a, ana gane karatun da kyau? Wala tasukhu, ba ta inganta almusabaqa baina farasaini, tsakanin dawakai guda biyu, ahaduhuma, ɗayan sa man mubahan, abinda za a bayar ɗin nan, ɗan sakamakon nan da za a bayar ya zamo sananne ne kuma mubahan, wanda ya halatta a bayar ne. Kamar sadaki ne da ciniki, bai halatta a ce za a ba da giya ba, ku yi gasa za a rarraba muku. Ta fita daga kamanceceniya da caca min al-ghurmi, bai halatta ba, nau'i dai na caca. Anan fa iza kana al-ju'lu, idan abin da za a sa na sakamakon na abin da za a bayar din ya zamo min al-imami, shugaban garin ne ya sa, min malihi, zai iya sa da kuɗin sa shi shugaban garin, au baitul mali, ko a ta ɗaya ya ce wani.